Hamisu Breaker, Nura M Inuwa. Na san da lalle na tabbata zahiri, sannan kuma tabbas wayannan shahararrun mawaƙa da na lissafo, wato Hamisu Breaker sannan kuma da Nura M Inuwa. Su dai wayannan shahararrun mawaƙa sannan kuma ingantattun mawaƙa ne na faɗin Najeriya baki ɗayanta, musamman ma dai arewacin Najeriya. Na san da lalle tabbas na tabbata in har ka kasance kana jin waƙoƙi na harshen Hausa, to ka san wayannan mawaƙa guda biyu, wato Hamisu Breaker sannan kuma da Nura M Inuwa. Wane ne a tunaninka sannan kuma a zahiri kake tunanin ya fi wani iya waƙa, sannan kuma ya fi wani iya waƙar soyayya? Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri namu. A yau mun zo muku da wani ƙayataccen shiri kuma mai ƙayatarwa sannan kuma mai nishaɗantarwa. A cikin wayannan mawaƙa guda biyu, wato Hamisu Breaker da kuma Nura M Inuwa, wane ne ya fi wani iya waƙa, wane ne kuma ya fi wani iya sa salo sannan kuma da habaishi da kuma sa darasi sannan kuma da wazantarwa a cikin waƙoƙinsa? Kar dai ku shagala sannan ku sha'afa da danna mana subscribe sannan da danna alamar nan ta ƙararra domin samun ƙayatattu kuma ingantattun aiki da muke saki a cikin wannan tasha ta mai suna Almara Hausa TV. Kar dai ku manta sannan kuma ku shagala sha'afa da danna mana alamar nan ta sharing domin samu wanda ba samu ba su ma samu wannan ƙayataccen shiri namu a yau. Na san da lalle na tabbata har ka kasance kana jin waƙoƙi na harshen Hausa, na san ka san waye ne Hamisu Breaker a fannin waƙa. Shi dai Hamisu Breaker waƙa ya kasance ya yi shura sannan kuma ya yi fintinkau a fannin waƙa, wanda shi dai Hamisu Breaker waƙa ya kasance in dai har ka kasance kana son waƙoƙi na soyayya, to ka je ka tuntuɓi wannan waƙoƙin wannan shahararren mawaƙi, wato Hamisu Breaker waƙa. Ai dai Hamisu Breaker waƙa ya kasance ya yi tashansa ne a wannan shekara ta 2018, kuma har zuwa 2022 yana tashansa kuma yana yin tashansa tun daga kan wannan shahararren wannan waƙar tasa, wato Maryama. Wannan waƙar ta sa ta ɗaga wannan shahararren mawaƙi, wato Hamisu Breaker. Shi ma dai Nura M Inuwa, na san eh lalle na tabbasa in har kana son waƙoƙi na soyayya sannan kuma na wa'azantarwa da nishaɗantarwa da kuma na abubuwa dai daban-daban, to ka je ka tuntuɓi waƙoƙin wannan fasihin mawaƙi, wato Nura M Inuwa. Shi dai Nura M Inuwa ya kasance shahararre kuma ingantacce, wanda ya kasance tsoho amma kuma har yanzu ana yi da shi, wato Nura M Inuwa. Shi dai Nura M Inuwa ya kasance shahararre kuma ƙayataccen mawaƙi mai salo daban-daban a fannin waƙa. In har ka kasance kana son waƙoƙi masu daɗi masu nishaɗantarwa, to ka nemi waƙoƙin wannan gayan, wato Nura M Inuwa. Shi dai Nura M Inuwa shahararsa ta fi ƙarfin ƙasa Najeriya, domin har ƙasashen ƙetare irin su Ghana, Mali, Sudan sannan da ragowar ƙasashe suna jin waƙoƙin wannan mawaƙi. To ina so ku tantance mana a cikin wayannan mawaƙa guda biyu, wato Nura M Inuwa da Hamisu Breaker, wane ne ya fi wani iya salo sannan kuma waye ya fi wani iya waƙa a cikin wannan mawaƙa guda biyu? A nan muka zo ƙarshen shirinmu, sai mun ji ku a comment. Mun gode.